Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tambari. Haka kamar mahaukaci ya dawo gidan, ya samu mahaifiyarsa da ke hakimci a falo ɗinta, tana sama tana washe baki a dole ta isa. Daga sama ta jiyo muryarsa, don haka ta sauko da sauri tana tambayar lafiya. "Mom, did you see? Come here." Cikin sauri ta karasa saukowa don ganin me yake nuna mata. Da zuwanta sai ta ci karo da zoom in picture ɗin Nur da ya yi retrieving daga DP ɗinta. Ganin kamar har ƙiba Nur ɗin ta ƙara, sai abin ya bata mamaki, dan dai da gani wannan new picture ne, but a ina ta yi? Taimakanta tambayar, sai dai bata kai ga samo amsa ba ta ji kamar karar faduwar wayar daga hannun ɗan nata. Daga bisani ta tsince shi a ƙasa yana numfashi sama sama. Da saurinta ta rikice ta hau kiran sunansa, tana kiran sunan ma'aikatan gidan, tana neman agaji da cetonsu. Babu wata kalmar da Asim ke fartawa mahaifiyarsa sama sama. "Mom, she drive me Nur." He repeated those words five times kafin daga bisani idanunsa suka rufe, wanda ya yi daidai da tsala ihun Hajiya Sfa'u da ke kan ɗan nata tana rungume da shi. Da farin cikinsa ya sauko daga kan gadon sakamakon tunowa da ya yi da yau ɗin wata rana ce mai muhimmanci a rayuwar shi da mahaifiyarsa da 'yan uwansa. Ko da ya sauko ya kimtsa kansa har ya kammala, bai ga gilmawarta ba, don haka bai damu ba. Ya san duk wuya duk tsanani tana nan a gidan, sai dai in kicin ta shiga tana faman yi mai ɗawainiyar da shi da babu duk ɗaya. Dan baya daɗa sada ƙasa a zahirance, but deep inside his heart he is really feeling bad for her, dan bai taɓa ɗauke mata a wuta kamar na wannan karan ba. Da annashuwarsa ya fito ya ɗan wulga idanunsa kamar yadda ya saba, wai ko zai hange ta, but bai ganta ba. Rage kafaɗinsa yayi sannan ya wuce abinsa. Bai tsaya ko ina ba sai sashen iyayensa, inda a nan yayi kitibis da baby sis ɗinsa, wato Maryam, yar gaban goshinsa. Sanye take da farar plain London yard da aka masa ɗinkin doguwar rigar abaya mai haɗe da hularsa. Komai ba a saka masa ba apart from stones. Babu abin da aka saka masa sai stones kawai. Da shi aka yi mata design tun daga kan hular har zuwa ƙasar rigar. Fuskar yau babu heavy makeup, dan ta san ko ta yi to ba ta mata shi za a yi. Don haka ta yi touch up kawai, ta baɗe jikinta da turare. Tana ganin sa ta miƙo hannunta ta tashi kuwa. Cikin zolaya ya ce, "An yarda ko har yanzu sai an girma?" Akasin outcomes da ya saba gani daga gare ta ya gani. Da a da ne mata wannan tambayar to ɓata fuska za ta yi, ta saka kuka, ta hau cewa ban yarda ba sai na girma. Wannan wata tambaya ce da tun tana ƙanƙanuwarta kakansu, mahaifin babansu, ke zolayarta da shi akan duk ta fi sauran 'yan uwanta kyau, musamman cikin matan. Don haka ya ce shi da ita za a yi in ta girma. Ita kuma a lokacin yarinta na ɗibarta, in aka kiranta da matar grandpa sai ta saka kuka, wai tsoho da shi dan an tsane ta ake cewa da shi za a haɗa ta aure. Dalilin da yasa take gudun zancen aure kenan. In aka mata magana sai ta hau kuka, ta rinka faɗin ita a'a, ba yanzu ba, sai ta girma. Tun daga lokacin su kuma 'yan gidan suka rinka tsokanar ta har girmanta da ta bambance cewa wasar jika da kaka grandpa ɗin nasu ke mata. Ce mata yayi ta rufe idanunta don ya bata abin da take tambaya. Sai ta limshe idanunta ta daɗa buɗe palms ɗinta, waiting to feel something less heavy. Sai ta ji abu a fuskarta ya sauko zuwa wuyanta. Taɓawar da za ta yi sai ta ji sanyi-sanyi, not that intense. Don haka ta buɗe idanunta. Gwalalo waje ta yi tana kwala kiran yayan nata da ya mata wankan apple cider a jiki ya gudu. Ita da ke jiran jin kyautar kaki a hannu sai kawai aka mata sakamako da wannan. Yana jiyo ta, but ya yi ignoring nata ya wuce yana tafe yana dariyar wautarta. Da smiling face ya shiga falon mahaifiyarsa, sai dai tun a bakin ƙofar murmushi da dariyar ta kau sakamakon yin tozali da Saudar da ke zaune kan one seater sanye da atamfa pattern ɗin lemon green da touches ɗin red design, riga da zani. Ta yi ɗaurin Zahra Buhari haɗe da yafa gyale tun daga kanta har jikinta. Hannunta riƙe da wayarta tana jujjuyawa tana sauraron magana da mama ke mata. Sallama yayi haɗe da saka kansa ciki. Sai Sauda ta kalle shi ta ƙara kallonsa, ganin yadda yayi kyau, bata isa ta yaba kyawun nasa ba, saboda a yanzu long distance relationship nasu a cikin gidan nan shi ya fiye mata zaman lafiya. "Lafiya kalau Sadauki, ya naku wurin? Da fatan kun tashi lafiya." Amsar mama shi ya nuna mata ashe har ya gaida mahaifiyar nasa bata sani ba. "Lafiya kalau mama, da fatan mun same ku lafiya." Amsawa ta yi da "Lafiya kalau Sadauki. Dama ina ta son in aiko Al'amin ya min kiranka dan akwai wani ɗaurin auren da babanku ya kamata ya halarta a nan Zaria, but ka san shi da halinsa na on plan journey. Da safen nan ya ce min wai tafiya ta taso mai, kuma ba yau zai dawo ba har sai jibi, kuma daji zai tafi dan akwai wani sabon boutique store da za su yi launching nan da sati guda, amma an sami yadda ake so, don haka aka yi adjusting date din zuwa gobe Saturday. Shi yasa yayi harama tafiya a yau don ya gyara abin da ya kamata. So tunda baya nan ina so kai representing nasa a nan Zariyan, dan akwai saƙon da zaka kai mahaifin amaryar daga hannun babban babanku." Tunda ta fara jawabin yake nodding kanshi, ba tafiyar ce matsalar.
Sa ba wannan ranar da zai samu sauyinsa ne damuwarsa, don yau ɗin yayi pledging cikawa baby sis ɗinsa burinta, but ba matsala, shi can't wait har ya je ya dawo. To mama, ba komai, dama baba ya sanar da ni akan maganar bikin, ya ce yau zai tafi. In fact, da tare wai za su tafi da Amjad, but tun da haka ne zan tafi. Dama so na yi in tafi kasuwa in na ga yanayin yadda harkokin ke tafiya, tun da short day ne, in ya so zuwa 1 p.m. in baro kasuwar. But shikenan, bari in je in shirya don tafiyar ta fi saƙon. But Hajiya, zaki ara min autarki mu tafi tare, don tafiya mutum biyu ya fi armashi. Dariyar manya mahaifiyar nashi ta yi ganin ya saka mata magana cikin magana. Shi anan hikima ya saka a maganar sa, but nufinsa shine a bar shi ya tafi tare da Saudat. Don haka sai ta rausayar da kai tana faɗin, "A Sadauki, ba dai autana ba, don yana da wani school project da naga yana fama da shi, kuma ranar Monday ya ce min za su yi presentation ɗinsu, yana second batch, kaga kenan nutsuwa yake bukata ba hayaniya ba. But ga suggestion, Saudat ta yi a kwamfanai naka mana." Babu alamar damuwa a fuskar ta ta yi wannan maganar. Ba shiri ya daɗa haɗe fuska yana mai tashi tsaye haɗe da faɗin, "No mama, no need, zan tafi kawai on my own. Bari in je in shirya, babu more times, it already time past time." Yana gama faɗin hakan ya fita, yayin da Saudat ma ta fara yunkurin tashi don zuwa sashen su ko za ta samu chance ɗin fitar da abin da ya mata nauyi a zuciyarta ta hanyar zubar da hawayen da ya ciko mata, saboda tunda mama ta mai tambayar har amsar da ya bayar tana kallon fuskarsa, tana kallon reaction ɗinsa, kuma ta fahimci kinta da yake yi muraran a fuskarsa. Dakatar da ita mama ta yi ta hanyar cewa, "Ke ina kuma za cewa na yi ki shirya ki bi mijinki ku tafi tare, in ya so ku kwana a nan gidan babanku da ke Zaria a nan layin Zomo, ko baki ji ni bane?" A gasken gaske kuwa bata ji lokacin da maman ta mata wannan zancen ba, but sai ta yi nodding kanta ya ta ce, "A'a mama, ina da tafiya ni ma, ai ya sani, shi yasa ya ce da shi da auta za su tafi. Please ki bar su su tafi taron, dan ni ma yau zan tafi gida in kai musu ziyara." Jin haka sai mama ta yi resting case din nata, ganin Saudat din ta jima bata ɗauko zancen zuwa gida ba, but tun da har ta ce ziyara za ta kai kuma mijin nata is aware, sai ta mata fatan alkhairi ta ce a gaida su. Barin ta sashin nata zuwa nata sashin was somehow risky, dan tafa take bata wani gani sosai sakamakon kukan da ya taso mata. Tana isowa sashin nasu ta nufi ɗaya hanyar da tun da suka yi aure da mijin nata tana iya ƙirga adadin ranakun da ta iya ziyartar ɗakin, because sun saba tare suke kwana, ba ta iya kwana a nan ɗakin da mallakinta ne. Ta tare a nashi ɗakin, komai nata na amfani ta maida nasa ɗakin, but a yanzu da ya fara juya mata baya, don dole in ya bar gidan take zama a ɗakin ta yi kukanta ta gode Allah. To a yau ta yanke hukuncin komawa nan ɗakin ko za ta samu ragin daɗaɗɗen zuciyar da mijin nata ke sanya ta ciki, kuma ta yi niyyar kai ziyara gidan nasu. Da shigar ta ɗakin ta saka key ta zauna ta hau sauke ajiyar zuciya, silent, suppressing her tears, but abin ya fi ƙarfinta, don haka ta shige cikin toilet ɗin ta kunna pump da ke ciki ya hau sakkowa ƙasa cikin iron bucket da ƙara. Ita kuma ta zauna a bakin bathtub ta fara kuka wiwi. Bata fito ba sai da duk annurin fuskar ta ya kau, kwalliyar ta ta jagule ta hargitse, sannan ta wanko fuskar ta ta fito ta zauna kan gadon ta haɗe da ɗaukar wayarta ta nemo contact ɗin mahaifiyarta ta kira. Ringing wayar take ta yi ba ɗauka ba sai da ya kusa katsewa sannan aka ɗaga. Bata jira a yi sallama ba ta buɗe wani sabon babun kukan haɗe da yin magana cikin cracky tone, "Umma, Ammar ya juya min baya, kuma ki taimake ni, wallahi wallahi na azabti fiye da misali, na kasa nemo gazawata ta kowane fanni. Duk hanyar da zan bi dan in ga na gyara gidana Umma, bai yi ba. Ammar baya so na, kuma matsayin mahaukaciya yake kallo na a yanzu, dan da ni da wofi duk ɗaya a wurinsa. Umma, he drive me nuts and I swear." Da kuka mai ƙarfi ta ida maganar, wanda ya saka mahaifiyarta ta Profesa Lubabatu Salami dakatar da ita ta hanyar tsawatar mata, "Ke mama, yi wa mutane shiru, ai dole mijin ke juya miki baya. Yanzu ke tsakani da Allah baki san ilimin gaida na gaba da ke bane?" Ala Sauda bata ce ba, ta ci gaba da kukanta har Profesa Lubabatu ta gama faɗanta, sannan ta ɗora da cewa, "Na fa san halinki mama, tsiwar ki kaɗai ta isa ta sa mijinki ya juya miki baya, dan a iya sani na yaron nan Ammaruddin yaro ne mai haƙuri da sanin ya kamata. Dole sai da kika tura shi bango yayi bouncing back miki, if not banga dalilin da kawai zai hau fushi da ke babu gaira babu dalili ba." Tun kafin ta soki maganar nata Sauda ta tare ta da, "Umma, naji komai ma ki ce min, na yarda, amma matsala ta yanzu shine dan Allah ki kira shi ki roƙar min shi wai na gane laifina, na tuba, na yafe, please. Wallahi he was drop me null already. I am irresponsible with no values a duniya ta. Please talk to him, na san zai saurare ki." Shiru Professor Lubabatu ta mata kafin daga bisani ta ce, "Ke yanzu kina ina?" Da sauri ta amsa mata da, "Ina ɗaya ɗakin, kuma dama yau nake da niyyar kawo muku ziyara, don wai shi ma tafiya zai yi zuwa Zaria." Faɗa mahaifiyar nata ta mata akan sauya ɗakin kwanan da ta yi, sannan ta hana ta zuwa gidan, ta ce ta je ta taya shi haɗa kayansa. Daga haka ta Sallame ta akan zuwa dare za ta kira ta don ba ta feedback abin da yadda suka yi. Ɗakin nasa ta shiga, ta gan shi tsaye har ya kammala har haɗa kayansa, yana tsaye hannunsa a waist ɗinsa, sai ta yi sallama ta shigo. Ɗago kai yayi ya kalle ta sau ɗaya ya sauke, sai ta yi murmushi mai ciwo, sannan ta ƙaraso ta aje mai car key ɗin ta tana faɗin, "Gashi nan, Farman ya kai ku, Allah ya kiyaye hanya." Tana gama faɗin haka ta juya ta fita. Tana fita auta Farman na shigowa don ɗaukar sauran kayan da ya rage, because mama dama tsokanar sadaukin nata take yi, don tun jiya ta ce da autar nata ya shirya tare za su tafi. "Yaya, fito mu tafi, kaga 12 saura," ya faɗa haɗe da ɗaukar car key ɗin sis in-law ɗin sa da dama ta faɗa mai ta ajiye. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya biyo bayan ƙanin nasa suka fito bayan sun yi sallama da mahaifiyarsu da baby sis ɗin nasa da take mai shagwaba akan yau ranar ta ne kuma bai bata kyautar ta ba zai wuce. Ya dai rarrashe ta, sannan ya shiga motar Farman ya ja. Saudat na kallon su ta window har aka buɗe musu gate suka bar gidan. Ita kuma ta koma tana kuka haɗe da jin kewar mijin nata, sannan ta bi shi da addu'ar kariya. A can garin Zaria kuwa, yau ta kama Alhamis, ya kasance rana da za a gudanar da bridal shower na amarya Saima Aliyu. Duk da ba nan kusa, wato da safe za a yi event din ba, amma ana ta shirye-shiryen apartment ɗaya da aka ware mata ita da ƙawayenta da su kaɗai za su halarci wannan event din. Tun safen aka ta testing mini cotton nylon outwear din da za a saka a event din, wanda ya kasance off white da flower design din multicolor roses. Amarya dai na tabbacin ta sakamakon gajiya kai kawo da take ta yi, wai a hakan ma dan ta tsagaita wasu event din kenan. Da ta angon ne da tun ana sati guda to the wedding za a fara event, but zama da ta yi ta yi nazari mai zurfi sai ta ga duk wahala ne, mafi sauƙi a zaɓi biyu zuwa uku, wanda hakan ya kasance dan daga kamu sai bridal shower sannan walima. Fadila ce zaune a ƙasa tana ta faman cin reheated tuwon saman bita da draw soup da aka yi a cikin gidan jiya ma baki. Fitowar ta wanka kenan ta zauna ta hauci, sai haɗa zufa take tana sharewa. Ummita da ke zaune tana kallon wani series movie a wayarta mai suna Empire, ganin jan hancinta ya ki karewa yasa ta ɗago kanta, sai ta yi ido huɗu da tulin tuwon da ke plate ɗin. Waro ido ta yi ta kuma kallon Fadila da ke ta cin tuwon, sai ta ajiye wayar ta buɗe baki tana faɗin, "Lila, tuntuni tuwon kike ci ko dai yanzu kika fara?" Bata ɗago ta kalle ta ba ta ce, "Wani irin tuwo? Wace irin tambaya ce wannan, Ummita? Kina jin yadda nake ta jan hanci tun ɗazu sakamakon zafin abincin nan, amma ki ce wai yanzu na fara ci?" Kasa ɓoye mamakin ta tayi ta furta, "Lallai Lila, cikin randa gare ki ne?" Wani haushi ne ya kama Fadila, ta amsa ma cikin fushi da, "E din, in cikin randar gare ni ina ruwanki da ni?" Wata dariya tsokana ta kece da shi har da dafe ciki kafin ta ce, "Lila, ni fa a da ina zargin wani abun, but yanzu na gasgata, ga proofs da evidence ko ta ko ina." Dakatawa Fadila ta yi daga cin abincinta, ta ɗago ta kalli Ummita har ta gama yi mata dariyar tsokanar da take mata, sannan ta ce, "Ummita, zargin me kike min haka?" Kallanta Ummita ta yi, sannan ta gimtse dariyar ta kafin ta bata amsa da, "Lila, ciki ne kuma da ke." Wani irin tsalle Fadila ta daka ta dire ido rufe ta hau balbale Ummita da masifa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, kamar za ta bugi Ummita. Ita kuwa banda dariya babu abin da take mata. "Aniyar ki mummuna a gare ni ta koma miki, Ummita. Ta yaya ko hutawa daga yayan Azuma da na yi ban yi ba ki fara shafa min wani bakin tambarin?" Dariya kawai Ummita ta yi har sai da Fadila ta koma ta zauna, abincin ma ta ji ya fice mata a rai. Cikin maganar hankali da lissafi Ummita ta ce, "Amma Lila, ai ba aibu ba ne kika sani hala da abinki a jikinki, but bai zauna da kyau ba sai bayan barista yayi molesting ɗinki." Harara ta banko Ummita, sannan ta ce, "Ai ke kasa gane miki nake wasu lokutan, tare da ni kike so tare da shi." Dariya Ummita ta yi kafin ta tashi ta koma kan gadon ta ɗauko tablet pad ɗinta ta ci gaba da kallon ta, leaving Fadila to be talking to herself all alone. Haka dai bata jin daɗin tuwon ta tura dan ta yi kewar tuwon da gaske, saboda rabanta da zama yin tuwo a gidanta tun ranar da Nur ta kai musu ziyarar har ta kwana. Wani scene aka nuna a cikin movie ɗin da take kallo, inda Cookie Lion ta burkice ta ƙi yarda da mijinta Lucius Lion a lokacin da yake ta mata bayanin kansa akan laifin da take tuhumarsa da shi, har ta kai ta sa aka har haɗo mai kayansa aka biyo ta da shi zuwa Empire ɗinta, aka zazzage masa kayansa, ta mai magana mai zafi a zuciya, sannan ta yi tafiyarta. Kuma dalilin haka sakamakon abin da ya faru ne a previous na cin tuwonta kawai ta ji ta yi kwafa tana magana da kanta kamar haka: "Maza maza kenan, duk yadda zaka ba su yarda da amincinka, ka sadaukar da farin cikinka saboda su, rana ɗaya tal za su buɗe maki babin tijarar su da cin zarafin su." Kallon ta Fadila ta yi da mamaki, sai dai bata ce komai ba har ta gama cin abincin nata, sannan ta tashi tana tafiya tana tambayar ta, "Hala me ya faru kike wa maza kirari?" Ajiyar zuciya mai nauyi Ummi.
Ta yi sannan ta ce, ɗabi'ar maza ta cin amana, wani ko ka bashi yardar ka akan yayi abin da yake da ƙudurin yi dan dai ya barka ka tsira da mutuncinka, sai ya ƙi, tsabar mugun hali da baƙin nufi. Sarai Fadila ta fahimci inda zancen aminiyar nata ya dosa, sai dai ta kaɗa kai ta fita tana faɗi a ranta, dama ai na faɗi a bikin nan sai kin furta matsalolinki, kuma da kaɗan kaɗan a hankali kina ta zayyano su, saura ƙirs ma ki furta asalin abin da wannan azzalumi mai siffar babalawan garin nasu ke miki a badini. Kiyaya kenan kawai, saboda ita dai ta tsana Asim mijin aminiyar nata, sai ta rinka alakanta shi da ko siffanta shi da wasu irin abubuwan ban haushi. If not, kowa ya kalli Asim ya ga namiji mai kyau daidai misali, batun da ya ce bai ga kyakkyawar ɗabi'a ba, to ita Fadila ta tsane shi tsana mai zafi kuwa. Duba yaranta ta yi ta ga duk sun yi bacci kuma ba su jima ba, dan still akwai murmushi saman fuskar Baby Azuma, alamar daga baccin wasa na gaske ya shige ta kenan. Kallon su ta yi ta tofa musu addu'a, sannan ta fita kai kanukan waje. Wandaren yaushe yaran suka fara baccin safe, sai wata zuciyar ta ce mata ai wasa suke yi, daga haka suka bige da bacci. Cire tunaninta ta yi akan ta yi tafiyarta. A wajen bridal shower kuwa, wajen ƙarfe 3:56 already an gama yin ayari a wurin shagalin bridal shower ɗin amarya Saima Aliyu, wanda sai daga ƙarshe amaryar da wasu friends ɗinta da a gidan suka kwana duk sun saka irin kayan ƙawayen amarya. Ita kuma ta saka nata mai plain inner brown outer, na samanta ɗora chocolate outer haɗe da ɗaure igiyarsa. Kanta ya sha design da hair gel, an yi fakin, aka saka mata wani flower band da ya zagaye kanta. Fuskarta nude make up ne, daga kafaɗarta an saka mata wani dim brown chiffon ready-made banner da ke ɗauke da rubutun bride to be. Sauran ƙawayenta kuwa daga mai am next sai mai am bestie sai mai friendship goal da dai sauransu. Kamar dai Ummita da Fadila, banner iri ɗaya suka saka mai rubutun best friend a jiki. Su ƙawayen amarya duk make over ne a fuskokinsu, ita kaɗai amarya ce da ka ganta zaka gane ta sakamakon nude make up ɗin da aka yi apply mata wanda ya yi matching fuskarta. A yau ma haka aka yi shagalin wannan event na bridal shower na yau ɗin ma har ya fi na jiya, dan babu hayaniya, babu yara, babu iyaye, babu manya. Sun yi rawarsu, sun yi shagalinsu, sun ɗau hotuna, an yi ciye-ciye. Ranar media handle pages sun san an yi event ɗin fitacciya a yankin Zaria, yayin da su matan suka yi bridal shower, su ma fannin ango da abokansa na can suna nasu sha'anin dan sun yi malli bachelor night ɗinsu, a inda su ma suka yi nasu hotunan suka baza a media. Tuni zance ya ɗaukaka, waɗanda ba su san cewa aurensu is related to one another ba yau sun sani, waɗanda ba su san da niyyar zuwa ɗaurin auren ma sun fara rescheduling appointment ɗinsu don su sami damar halartar ɗaurin auren. Bayan sun dawo daga bridal shower, duk a gajiye suka dawo, da ƙyar aka gabatar da sallar magariba da isha, aka ci dinner. Wasu sun yi wanka, wasu sun bari akan in sun farka cin cikin dare sai su yi. Cikin wannan ayarin har da Umita, dan ba ƙaramin gajiya ta yi ba sakamakon kasancewarta cikin welfare committee. Babu wanda ya farka sai sharara baccin su suke ta yi tun bayan sallah har cikin daren kamar wasu gawarwaki. In aka motsa tofa canza sleeping position za a yi. Bayan wannan kuwa sharara baccinsa ya rinka yi har wayewar gari ya faɗa a ranar Juma'a, kuma ranar walima auren amarya Saima. Kallon dakta ta yi, idanunta duk sun yi zugu-zugu, sun kumbura, sun yi ja kamar fresh pepper ta ci da shi. Ne ke faruwa ne da ɗana, dakta? Amsa dakta ya bata da damuwa ce irin ta yau da kullum da ɗan adam bai isa ya kaurace masa ba, kuma brain ɗinsa ya yi ƙanƙanta ma ɗaukar abubuwan da ya so yin ta'ammali da su a kwanakin baya, dan his brain is still fresh, bai buɗe shi da shaye-shaye ba. Amma yanzu tun da ya iya calming nasa, komai na tafiya normal, akwai possibility ɗin farkawarsa nan da awoyi insha Allah. Daga haka ya ja fasali. Heavy last pant Hajiya Spau ta yi after so many panting da ta rinka yi a lokacin da dakta ke mata bayani. To dakta, an gode, tun da hutu yake buƙata ai sai ni ma in bashi space, in ya so bayan ya farka sai a kira ka ko? Gyaɗa kai dakta yi. Daga haka suka fito tare suka nufi hanyar downstairs ɗin sashinta. A nan ya ƙara jaddada mata abubuwan da za ta na gujewa dan ɗan nata ya sami ingantuwar lafiya. Godiya ta ta raka shi ya tafi, ita kuma ta dawo ciki. Kasa taɓuka komai ta yi illa zama ta yi bisa kujerar falonta, ta yi ta zabga tagumi tana kallon komai ya sauya mata despite her trip to Ogbomoso da kuma alƙawarurrukan da aka mata. Ko ɗaya bata ga aikinsa ba. Maimakon ɗan ya dawo hayyacinsa sai kuma ya ƙara rikice mata. Ita a yanzu gani take komai ma ya cancanci ta yi addressing nasa, na pessimism ɗin shi kaɗai ne rightful word da ta ga kowane fanni ya cancanci situation da suke ciki. Inda wacce take ƙara jin haushinta da blaming nata a wannan state of living ɗin nasu, to ba kowa bace sama da surukarta Ummita. Kuma ta yi alwashin akan sai ta ɗau mataki tsatsaura akan relationship ɗinta da ɗanta. Abin ko sihiri ne sai haka Ya ishe ta, is paid off. Asim bai farka ba sai 11 na dare, wanda farkawarsa ya daidai da ƙarar wayarsa. Juyawa ya yi don ya ɗauka, amma kansa ya masa nauyi, don haka ya ɗan tsaya har wayar ta tsinke, sannan ya ɗago ya ɗau wayar ya kunna don ganin wa ke kiransa. Bai samu damar dubawa ba wani kiran ya shigo, don haka ya ɗaga yana mai faɗa, "Ya aka yi?" Daga ɗaya ɓangaren aka amsa mai, ko me aka ce? Sai ya yi saurin cire wayar da kunnensa ya kashe, ya koma shafinsa ta sada zumunta a manhajar WhatsApp. Hannunsa har ɓari yake yi wurin kunna data. Saƙonni ne ke turereniyar shigowa wayarsa, idansa akan kowanne har ya ga wanda yake son gani. Tun daga jikin saƙon kafin ya buɗe ya ga 30 bridal image. Da sauri ya buɗe ya hau downloading hotunan, gani yayi kamar suna bata masa lokaci, don haka ya hau jujjuya wayar kusan 35 seconds sannan ya buɗe duka. Idanunsa ƙyar akan hotunan bridal shower ɗin da aka yi, ga matarsa nan sai farin ciki da jin daɗi take yi kamar ba ta da matsalar komai. Duka hotunan daga waɗanda suka yi da yawa sai waɗanda suka yi da Fadila sai wanda ita kaɗai ce a ciki. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,